Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya, an kori shugaban hukumar jami'an tsaron farin kaya SSS, Malam Lawal Musa Daura, 'yan sa'o'i bayan da jami'an hukumarsa suka hana wasu 'yan majalisar dokoki shiga ginin majalisar.
Shi gidan majalisa shine gidan demokradiyya. Duk gwamnatin da babu majalisa ba gwamnatin demokradiyya ba ne.
To, za mu kuma ga yadda kiwon zuma a rufin wani masallaci da ke nan London ke taimakawa masu fama da mura da ake yi a lokacin zafi. Mukaddashin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo ya salami shugaban hukumar jami'an tsaron farin kaya SSS, Malam Lawal Musa Daura. Korar da ta zo ne 'yan sa'o'i bayan da jami'an tsaro na SSS ɗin suka hana wasu 'yan majalisar dokoki shiga ginin majalisar a Abuja. Mr. Osinbajo ya ce matakin baya kan ka'ida kuma ya saɓa wa tsarin mulkin Najeriya. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Sauke shugaban hukumar 'yan sandan cikin dai mataki ne na bazata. Yana cikin mafiya faɗa a ji da kuma taka rawar gaban hantsi a gwamnatin Muhammadu Buhari. To amma muƙaddashin shugaban ƙasar Yemi Osinbajo ya sallame shi nan take. Kana ya umarce shi ya miƙa ragama ga jami'i mafi girman mukami a hukumar. Ba a dai ba da dalili ba, amma wasu na ganin lamarin ba zai rasa nasaba da shishigi da ake zargin jami'an tsaro na yi a lamuran siyasa ba. An sauke shugaban hukumar 'yan sandan cikin daga mukaminsa ne sa'o'i kaɗan bayan ƙawanya da jami'an tsaron Najeriya suka yi wa majalisar dokokin ƙasar, a daidai lokacin da shugabannin majalisar ke shirin gudanar da wani zama na gaggawa bayan da suka katse hutunsu. Tun da safiya ne dai jami'an tsaro suka garkame ita wannan majalisa, suka hana shiga, wato majalisar dokokin Najeriya. Kuma wannan al'amari ya haifar da zaman ɗarɗar da murza gashin baki, inda 'yan majalisar da suka zo domin su gudanar da wani zama na musamman aka hana su shiga, jami'an tsaro suka hana su shiga. Daga bisani dai an bar 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilan suka shiga cikin majalisar, amma kuma ba su gudanar da taron da suka shirya yi ba saboda abin da ya faru. Wasu na zargin cewa ɓangaren zattaswa ne ya tura jami'an tsaron sanye da hulunan dodo domin tilasta tsige shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, wanda a baya-bayan nan shi da wasu 'yan majalisar da dama suka sauya sheka daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar adawa ta PDP.
To, na fassara dai akwai wani abu na yunkurin irin jita-jita da muke ji, rikici tsakanin shi Senate President da kuma gwamnatin APC, wadda suke ganin bai kamata shi ya zauna kan kujera ba, ta kowane hali ma dai gwanda a cire shi. Mu muna ganin wannan duk ba daidai ba ne. Shi gidan majalisa shine gidan demokradiyya. Duk gwamnatin da babu majalisa ba gwamnatin demokradiyya ba ne. To, abin da ya shafi harka na demokradiyya sai a bi shi a demokradiyya a yi shi.
Tuni dai jam'iyyar APC da kuma gwamnatin Najeriya suka musanta zargin yunkurin sauya shugabannin majalisar, suka kuma nisanta kansu daga abin da jami'an tsaro suka yi.
To, ana ganin jawabin da mataimakin ofis ɗin mai riƙar kujerar shugaban ƙasa ya yi ya wadatar. Ba mu da hannu, gwamnati a ƙarƙashin jagorancin shugaba Buhari ba ta da hannu da wannan abu da aka yi, kuma ba shi da ruwa da abin da ya faru.
Wannan lamari dai na faruwa ne yayin da ake shirin gudanar da manyan zaɓukan ƙasa baki ɗaya a watan Fabrairu, kuma wannan wata alama ce ta ƙara zafafar yanayin siyasar Najeriya gabanin zaɓukan. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To, ko menene tasirin wannan mataki na jami'an tsaro ga demokuraɗiyyar Najeriya? Ga tsokacin da Alhaji Zubair Idris Abdulrauf, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya yi wa BBC.
Abin da jami'an tsaro suka yi a majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya, wato abu ne wanda za a ce nakasu ne ga dimokuraɗiyya ta Najeriya, wanda ake ganin dimokuraɗiyya ce wadda bata balaga ba, tana tatata. Saboda haka wannan shinge da suka yi domin hana 'yan majalisu su zauna a daidai lokacin da ake neman bakin zare yadda za a warware matsala da ta taso tsakanin ɓangaren zattaswa da kuma ɓangaren majalisa, kin ga wannan abu ya kawo gurgurcewar al'amura. Wannan abu zai sa wasu ma daga cikin jami'an tsaro su ma su yi irin wannan Ko kuma su kaka gida walau a majalisu na jihohi ko kuma ma a wasu bangarori na tafiyar da harkokin gwamnati. To wannan kora da mataimakin shugaban kasa ko kuma mukaddashin shugaban kasa ya yi daidai, ya zama aya, ya zama manuniya ga duk wani jami'in tsaro wanda kila zai yi wani abu da zai kawo wato cikas ga tsarin mulkin dimokuraɗiyya a tarayyar Najeriya.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Indonesia sun ce mutane fiye da 80,000 sun rasa muhallinsu a tsibirin Lombok sakamakon mummunar girgizar ƙasar da aka yi a ranar Lahadi da ta gabata. Mutane 105 ne aka tabbatar sun halaka. Har yanzu dai masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka tsira. Kuma yau sun zakulo wani mutum da wata mata daga baraguzan gine-gine. An yi tarurrukan addu'o'i a yau a Kenya da Tanzania domin tunawa da zagayowar ranar da ƙungiyar Al-Qaida ta kai hare-hare akan ofisoshin jakadancin Amurka a ƙasashen shekaru 20 da suka wuce. Mutane fiye da 200 ne suka halaka a hare-haren waɗanda suka fito da sunan ƙungiyar ta Al-Qaida a duniya. Bayan shekaru 3 kuma sai ta kai hare-haren 11 ga watan Satumba a Amurka. A rufin masallacin gabashin London akwai amiyar zuma har bakwai. Ɗaya daga cikin masu kiwon zumar ya faɗa BBC cewa 'ya'yan ranar da ke cikin zumar suna taimakawa masu fama da mura da ake a lokacin zafi da kuma al'umma baki ɗayanta. Ga dai ƙarin bayani daga Aliyu Abdullahi Tanko.
Yankin Whitechapel a London na jan hankali, to amma saboda me? Akwai amiyar zuma har bakwai a saman rufin masallacin na gabashin London, kuma Salman da Khalil ne ke kiwon zumar.
I read about how local honey, because it has pollen.
Na karanta yadda gangariyar zuma ke taimakawa masu fama da mura lokacin zafi. A don haka sai muka tattara kan zumar a waje guda, kuma zuma ce ingantacciya ba irin wadda ake sayarwa a shago ba.
Masu lura da ƙudar zuman na adana ta a lokacin bazara kuma suna tattalinta saboda zafi ta yadda ingancinta ba zai sauya ba. Adana zumar a rufin masallacin na da alfanu ga al'ummar yankin.
We need to go back.
Ya kamata mu tuna al'adarmu sannan kuma mu tuna da mahallanmu. A addinance an kwaɗaitar da mu kan kare muhalli. Shi ne yasa muka ƙoƙarin sanya wa jama'a tunani a kai.
Salman da Khalil sun fara tattara zuman ne tun a shekara ta 2011 kuma a yanzu suna kiwon zuma 400,000.
To a fagen wasanni kuma, mutumin da ya mallaki hannun jari mafi tsoka a kulob ɗin Arsenal ya sanar cewar yana da niyyar mallakar dukkan hannun jarin kulob ɗin. Stan Kroenke ya yi amanar cewar kulob ɗin zai amfana sosai idan ya koma hannun 'yan kasuwa. Ya sayi dai kashi 30 cikin 100 na hannun jarin kulob ɗin daga Alisher Usmanov a kan dala miliyan 778. Kulob ɗin Bournemouth ya sayi ɗan wasan tsakiyar Colombia Jefferson Lerma daga Levante na Spain akan dala miliyan 32, wanda shine adadi mafi tsoka da Bournemouth ɗin ta taɓa biya akan wani ɗan wasa. Shi kuwa mai tsaron gidan Manchester City Joe Hart ya sa hannu ne a kwantiragin shekaru 2 da kulob ɗin Burnley. Mai tsaron gidan Masar Essam El Hadari ya yi ritaya daga buga wasannin ƙasa da ƙasa. El Hadari mai shekaru 45 ya kasance ɗan wasan da ya fi tsufa a gasar cin kofin duniya da aka yi a Rasha. Ya fara yi wa Masar ɗin wasa ne a 1996 kuma ya taka leda so 159. Ya kuma lashe kofin ƙasashen Afirka har sau huɗu. To da ƙarshe kuma, yayin da ake ci gaba da matsanancin zafi a Turai, manoma da dabbobinsu sun rasa na yi. Hakan ya sa hukumomi a Switzerland samar da wata hanya da ba a saba gani ba ta baiwa shanu ruwan sha. Helikwatocin soja sun yi ta kai dubban lita na ruwan sha zuwa tsaunukan Jura da na Alps, inda shanu 40,000 ke kiwo. Kowace saniya dai na buƙatar lita 150 akan rana na ruwa. To ƙarshen shirin kenan, ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima.